Sallama a gare ku masu kallonmu a wannan lokaci wanda ya kasance muna rayayyu a wannan lokaci, a wannan bigiri, a rana wata yau. Kuna kallonmu ne a gari da ake ce da Takoradi, dangane da taron wato Sarki Al-Sultan Alhaji Ahmed Usman Mai Wada Masala na biyu. Mun zo a wannan gari musamman saboda mu nuna muku gargajiya na nadin masarautan wannan gari na Takoradi. Wannan Alhaji Usman Ahmed Mai Wada Masala na biyu shine wanda yake sarkin zangon Takoradi. A bayana kuna kallon wato an zana wai Tadi. Muna shopping mall kenan na Takoradi, wanda ke nunawa muna cikin wannan gari domin mu kawo muku wannan buki mai ban sha'awa wanda yake ya samu halattar manya-manyan sarakuna da manya-manyan 'yan gari duka da suke wannan gari, kamar regional minister, sa'an nan da shi ainihin Otumfuo na wannan gari na Fantawa duka, da manyan sarakan zangonnai Sekondi, Takoradi da ina duka, ina ina Ifiye kuma duka, kowa na wannan wurin taro. Wannan taro kuma za mu nuna muku irin farin ciki da tarbo da fadawa da mazauna wannan garin Takoradi da irin nufin kirki da suka yi da wannan sarkinmu. Sa'an nan za ku ji tarihin asalin wannan sarauta kuma inda ya somo asalin shi har ya zo ya kai kan wannan sarkinmu Ahmed Usman Masala kenan. Duka za ku ji shi a bakin sarki, za ku ji kuma wayansu zantuttuka ga bakin gimbiya da matan sarki duka da ainihin sakatarin sarki duka, irin zantuttuka na alhairi da nufin ƙwarai da suka yi da wannan sarki duka za ku ji shi a cikin wannan shirinmu da za mu kawo muku. Masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku, gargajiyarmu gadonmu, gargajiyarmu al'adarmu, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ku kasance da mu saboda mu kai ku domin mu nuna muku wannan taro mai ban sha'awa.
Muna magana ne game da wannan sarauta da anka aje sabon sarki, kuma sabon sarki ya taho da manufa wanda muke so. Kowace kabila ya taɓo a cikinta, ya jawo kabiloli daban-daban. Wannan kuma na nuna cewa sarki yana da manufar shirya kan gari, yana da manufar haɗa gari da kuma kyautata zaman lafiya da kuma ingantar da zaman lafiya.
Annabi ne, annabi ne, annabi ne suturata.
Batun sarautar zangon Takoradi, ina ji cewa manya na yawan faɗi, Allah ya sa ɗa ya gaji ubansa.
Ya Masturu Allah makagi, zan yi yabo gurin annabina, kai mani izini ya buwayi.
Mun ga sarakan da suka zo duka, amma shi nashi focus da nake so ya yi ne ya take education, education of the Zongo youth especially, very important in the aspect of ICT. Dan yanzu shi ke move the world. Shi yasa kuma mun aminta shi ma computer man ne.
We want him to try as much as possible that he should try to unify all the Muslim bodies, no matter where you belong to. He must try to unify them all as one people with one common destiny.
Allah ya mishi jagora, Ubangiji Allah ya sa gari ya ci gaba.
Ahwɛ yɛn wɔ communities na yɛyɛ mmɔbɔ dodo, yɛyɛ mmɔbɔ dodo, nti nkyɛ yɛpɛ dɛ nkyɛ dɛm nyamanyama no sisi ama wɔtwam wɔkɔ no deɛ, nkyɛ yɛmo wɔnkɔ na ma waka yi deɛ ɔdɛ yɛbɔ ho ban papaapa na yɛbɛbɔ mmɔden yɛde nkabom yɛde bɛba a yɛn nyinaa yɛde asomdwe ɛna adwene kor na wɔfrɛ no dɛn asotei yɛnya yɛde bɛnantew.
Ni focus na da nake son shi wannan sarki ya yi aiki da shi, one, ya unite zangonninmu duka gaba ɗaya, kuma ya gwada alaman cewa shi unifier ne.
Na zo A ce da shi na zo, na zo a min iso na zo, daga gun Yarima Yangama nake, dama ku ce da shi na zo, daga gun minista Yangama nake, ya ce in zo in mai hira. Hirar saraki mai girma, hirar tana da ɗan dama. Zance kake da sabon sarki yayi. Zance ake da sabon sarki. An yi mubaya'a da sabon sarki. Sarkin mu sha zama lafiya. Kano murna ake da sabon sarki.
Muhammadu, Muhammadu, ranka ya daɗe, Allah kiyaye ka zaki. Dan Ajiya Atimagi ya ce maka, wa wallahi kai komi, wa ya gode, wa kuma ka cika alkawari. Shi ma ya ce wa me, wa a taimake ka, ya taimake ka, mu duka mu yi me, mu je da kai. To Allah kara muku sutura, Allah bar muna ku, Allah bar muna ku. Muhammadu, Muhammadu.
Tunda an haka riƙe Allah. Ba wanda ya iya shi ya iya don bai aje na kowa ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ma Allah Ubangiji Madaukacin Sarki da ya kai mu wanga lokaci, sai mu ce alhamdulillah. Ni ne naku Gimbiyan masarautar Takoradi, Aminatu Ali, da aka fi sani cikin garin Takoradi Yariya. Shi yasa Gimbiya Yariya. Idan ka shigo cikin garin Takoradi, ka tambaya Gimbiya Yariya, guda tol ne cikin garin Takoradi. Mai martaba Sarki Ahmad Maiwada Usman Masala the Second, ina maka godiya, ina maka addu'a duk inda kake, Allah ya taimake ka. Mun gode sosai da irin abin da ka kawo mana cikin garin Takoradi. Mun gode sosai da irin yakin da ka yi don ka zama mana leader cikin Takoradi.
Allah ba uwa babu ɗiya shi yake riƙon gidan kowa. Kana cikin sarakan da riƙon mulkin su bai yi tauri ba. Sannan da an ka baka jama'a duk ransu bai yi zafi ba. Tsirarin da sun kai rikita biran su bai yi komai ba. Gaba dai ka kama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko, ni ne Ahmad Usman Maiwada, ɗan marigayi Sarkin Zangon Takoradi na biyu, wanda aka sani da suna da can Waziri Masala, kamin ya zo ya samu sarauta a kira shi Sarki Masala.
Mulkin kake da adalci, irin mulkin da ya yi shi ka kai ina ji a duniya ana hira. Dan Bayero a inda ya aji nan ka aza da gaggawa. Dakta Yarima Matawallen Barde. Mai yadin kafa da ƙarya ba a yayi mubaya'a da sabon.
Gaskiya ni an haife ni ne daga Takoradi. A Takoradi na tashi, a Takoradi kuma na yi karatu, wato na yi makaranta kuma na yi na boko. Cikin ikonsu Allah, ina wajen ɗan shekara 6, mahaifiyata Allah ya mata rasuwa. Da yake na fito cikin wato backgrounds biyu ne. Ita mahaifiyata Bagobira ce daga cikin gidan Sarki Illo a nan Afekuma. Shi kuma mahaifina Ba'adere ne, kamar yadda muka sani, wato mutumin ainihin mu mutanen Yama ne, daga can Nijar. Ina ɗan wajen shekara kuma 16, mahaifina kuma ya bar duniya. Mahaifina kuma ya bar duniya, ina ji wajen shekara 1976. Bayan mahaifina kuma ya bar duniya, Shekara 1 lokacin na gama makarantar boko. A makarantar nan mun fara dai daga nan primary ne, makarantar da ake cewa a da can English and Arabic Primary School, yanzu ana kiranta Collins Avenue Primary School. To a lokacin da muke nan dai English and Arabic ne. Idan ka gama kuma sai ka wuce Tanokrom Term School. Ni kuma na je Term School yi ne a wajen shekara 1977 na gama makaranta na boko nan daga Term School. Bayan wannan lokaci sai ya kasance ya kamata in fice in je dai Nigeria. Ina ji ina ɗan wajen shekara 16 na wuce can Nigeria. Kuma Nigeria na zauna Nigeria misalin wajen shekara 10, wurin na yi aikace-aikace. Akwai ayyuka da dama da na yi Nigeria har zuwa shekara 1986, a lokacin da na bar Nigeria na dawo Ghana kenan. To gaskiya da na dawo Ghana kuma ina nan Ghana dai har wajen shekara 1990. A lokacin ne na bar Ghana kuma na yi ɗan tafiya zuwa ƙasan waje. Na tafi na je Holland. Na zauna Amsterdam, ina ji wajen shekara 2. Daga nan Amsterdam kuma Allah cikin ikonsu Allah na ƙara gaba zuwa ƙasan Canada. So shekara 1992 na isa can Canada. To a halin da nake maganan ga, ni ina mazaunin Canada kuma mazaunin nan Ghana cikin ikonsu Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun yabi Allah, mun gode wa Annabi Muhammadu da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Sunana Hajiya Nafisa, amarya a wurin Sarkin Zangon Takoradi Alhaji Ahmed Usman Mai Wada, Masala na biyu. In ji Bahaushe wai Juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Mun gode Allah da irin zaɓin da ya yi mana, ba don yana mijina ba. Zan faɗi wani hali kaɗan na kirki da tausayi da taimako wanda Allah ya hore shi da shi. Mun gode Allah. Ina fata halinka na gari ya bi ka. Halin da kake da shi na taimako ka ruɓanya, ka ɗora, saboda wani irin nauyi ne ya hau kanka na al'umman gari gaba ɗaya.
Allah kara maka sutura, bayarwa Allah kara maka.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai.
To.
Yau ranar farin ciki ce, mun yi murna da naɗin sarauta sarki a garin mu Takoradin Zango, Allah riƙa ma. Bismillahi ya Almu'izzu, sarki mai cikar nagarta. Allah shi yake ba da baiwa gun bawansa ya yi ta bauta. Ga bawanka Ahmad, ya Allah ka tsare shi gun maƙauta. Mun yi rashi na Usman don ko riƙon shi babu ƙeta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bilyaminu Ibrahim Soba, jikan Soba kuma jikan Masala. Ina ma 'yan uwa barka da wannan rana, kuma kamar yadda kuka ce, al'umma suka ce kuma waƙan nan yana da daɗi. Na tabbata haka halin mai martaba yake da daɗi kuma yake da kima, yake da mutunci. Fata a gare mu dukkan halayen da yake da shi, ya Allah Ubangiji ya jagorance shi da dukkan wani al'amarin shi, da mu da kullum musulmi baki ɗaya. Ku ci da kallon Gaskiya TV ga baki ɗaya.
To, a halin gaske, mun tashi dai mun san akwai sarkin farko na Takoradi wanda ake kira mai suna Alhaji Haruna. A yayin da aka yi koran baƙi, ina ji wajen shekara 1969, na ji a lokacin aka yi koran baƙi. Wannan lokaci shi Sarki Haruna Ya fice gida. To kamin dai ya tafi, shi mahaifina Masala, Baba Masala, Waziri Masala, shine wazirin Sarki Haruna. To yana kan wazirancin shi, ina ji shekara 1970 aka bukaci a bashi sarautan Takoradi. Ko da yake shi mahaifina ba mutum ba ne da ke son hayaniya. A farko dai gaskiya ya ƙiya. To amma sai manyan Takoradi suka nuna cewa idan ba shi ba kuma ba wanda za su ɗora a masarautar Takoradi. Sai sa kowa ya tsaya yana kallon Baba. Daga baya dai aka samu aka maganta mai, shi sa shekara 1970 aka naɗa babana wato sarauta. Shi Baba Waziri Masala aka ɗora shi sarautan Takoradi Zango, ya zama sarkin Takoradi wato na biyu kenan. Shi kuma yana kan sarauta, ina ji shekara 1000, kamar da na faɗi ɗazu, 1976, shi kuma Allah ya masa rasuwa. A yayin da baba mahaifina yake kan sarauta, wazirinsa shine Baba Yakubu Tela, ina ji galadimansa kuma Baba Soba. To bayan Allah ya yi ma mahaifina rasuwa, sai bayan ina ji misalin shekara ko wani abu kamar haka, sai aka naɗa babanmu Baba Yakubu Tela sarkin zangon Takoradi. So Baba Yakubu Tela shine sarkin zangon Takoradi na uku. To shi ma shine wanda ya daɗe bisa kan sarauta sosai. Yana kan sarauta tun wannan lokaci har ina ji shi ya wajen shekara 30 ma bisa kan, 30 da 'yan kai bisa kan sarauta. To a halin gaske bayan shi ma Allah ya kire sa, sai aka naɗa shi sarkin zangon Takoradi na huɗu, wanda ake kira Alhaji Ɗanladi. Shine wato ya zamanto wanda Takoradi suka zaɓa sarkin zangon Takoradi na huɗu. To shi ma kamar yadda muka sani, kowane bawa sai ya ɗanɗani mutuwa. Na ji baran nan shi ma Allah ya kire shi, ina ji yanzu kusan shekara 1 kenan da Allah ya kire shi. To bayan ya kire shi ne da jama'a suka duba suka ce to, sun zaɓe ni in zo ni ma in ɗauki wannan ragama, in zauna kan wannan kujera. To dalilin da ya sa aka min naɗi na zama sarkin Takoradi na biyar, amma wajen ɓangaren family na shi zama sarkin zangon Takoradi na biyu kenan, Masala na biyu.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Sarki, muna congratulating ka, muna ce maka hani'an da kai da sauran sarakunan mu duk baki ɗaya. Muna ce muku barka, an samu ƙari cikin ku, an samu tauraruwa mai albarka. Mun shaida ɗan uwanmu Mai Wada mutumin kirki ne, bawan Allah ne, musulmi ne, kamili ne, kuma yana kulawa da mutuncin mutane, yana kuma kulawa da abin da ake son musulmi ya yi. Allah ya taimake shi, dukkan mu baki ɗaya Allah ka sa mu cikin katangar Annabi Muhammad.
Annabi ne, annabi ne, annabi ne suturata.
Alhamdulillah. Masarauta dai ta zango inda ta faro tun daga iyayenmu. Ta faro ne daga Alhaji Haruna Ɗan Bahago. Shi ne farkon sarkin zangon Takoradi. Na biyun shi, shi ne Alhaji Masala, Sarki Alhaji Masala.
Wato uban wannan sarki.
Uban wannan sarki shi ne wannan. Shi ne sarki na biyu. Na uku shi ne Alhaji Yakubu Tela, shi ne ya zo ci sarauta ta uku. Na hudun shi, shi ne Alhaji Ɗanladi Manu, shi ma shi ya zo ya ci sarauta ta huɗu. Da gare shi ne lokacin sarautar ta kawo, aka ce to a duba wanda ya kamata a sa wannan sarauta ta zama. To, wannan lokaci ina jin dai waɗancan lissafi da na yi muku na su Haruna Ɗan Bahago da su Masala, waɗannan uwayenmu suka sa su. Da shi Sarki Yakubu Tela. Waɗannan duka iyayenmu na suka sa su. Amma da ta zo lokacin shi Alhaji Manu, Alhaji Ɗanladi Manu. To shi lokacin nan mu ko sa'an nan mun fara namu aiki. Mu ko mu muka zaɓe shi, muka sa shi cikin wannan sarautar.
A halin gaske, akwai ababa da dama da muke tanadi mu zo mu kawo a cikin zangonninmu wanda zai taimaka mu samu ci gaba da zango. Da yake mu ba 'yan siyasa ba ne, muna tawassuli da tawakkali da abin da Allah ya huwace mana. Amma duk da haka muna da abin da muke wato hange. Kamar yadda muka sani, abin da zai wato zaunar da zango ta zaunu sosai, na farko sai haɗin kai. Haɗin kai, zango duka mu yi ƙoƙari mu haɗa hankulanmu. Kamar yadda muka sani, zangonmu na Takoradi dai muna cikin zaman lafiya, amma wasu matsalolin da ke ciki ne, misali a ce wannan Bahaushe ne na Kwashintin, wannan Bahaushe ne na Afekuma. Za mu duba wannan duk Hausawa na ɓangaren duka mu haɗa hankulansu saboda mu iya mu ajiye ma bayin Allah abin da muke tanadi, abin da muke kyautata zato za mu yi. Kamar da na ce, mu ba 'yan siyasa ba ne. Ɗan siyasa shi ke zuwa ya ce zai yi kaza, zai yi kaza. To amma mu komai mun sa hannun Allah ne. Duk da haka, idan muka ƙoƙari muka haɗa hankulan jama'a duk baki ɗaya, sai mu zauna mu duba me ke kawo mana cikas a cikin zangonninmu. Abin da na kula, na lura da shi shine na farko, ba mu da ma'ilimanta da yawa. Zango kuma idan aka yi rashin ma'ilimanta, yana kawo muna cikas. Shi yasa abin da za mu yi ne, mu yi ƙoƙari mu duba yanda za mu yi tanadin makaranta. In na ce makaranta, wato da Muhammadiyya da Nasariya duka, mu duba a sa yara su sa hankali, waɗanda suka fita makaranta su koma makaranta, waɗanda suke ciki a encouraging su su ci gaba, waɗanda daga nan zuwa gaba, ba mu cewa yanzu, amma mun yi wannan tanadi, wanda ke neman taimako ya ci gaba makaranta. Idan muka zauna muka samu zama sosai, muka samu natsuwa, mun yi ƙoƙari mu duba mu nemi dalilin da za a taimaka ma irin waɗannan mutane. Na biyu.
Na farko, muna da abin da ake cewa Zongo Youth in Technology. Vision sarki ne. Saboda Takoradi da aka samu oil, yanzu zan zai so ya zama the hub of the oil industry, saboda ana gina headquarter na GNPC a nan Takoradi. So Zongo Youth in Development, sarki yana da manufa wanda za a samu samari na Takoradi saboda a koyar da su, a ilmantar da su ta hanyar technology, ta hanyar na'urar computer sciences. Muna da kuma yakini za mu samu yara kuma
su. Na biyu, zango idan muka lura za ka ga akwai marayu da yawa. Za mu nemi hanyar da za mu yi mu taimaka ma maraya, ya zamana maraya kar ya saura saboda ya zama maraya ba karatu ba school. Mun duba yadda za mu yi mu yi tanadin taimakan ire-iren waɗannan bayin Allah. Sa'an nan iyayenmu mata da yake yawanci mazaje an rasu an bar su ba su da abin yi, su ma mun duba mu gani yadda za su yi su taimaka wa kansu da marayun da suke tare da su. Sa'an nan idan mun iya mun yi wannan, sai mu waiwayi aiki. Abin da muka lura ne, babu ma'aikata da yawa. Ma'aikata cikin gwamnati, ko da yake aikin gwamnati in ba kana da ilimi ba, yawanci ba za ka samu ba. Da akwai waɗansu ma masu ilimin har wa yau wa jiya suna zaune. Wannan duka mun duba mu magance shi. Aiki, za mu yi ƙoƙari mu yi magana da gwamnati. Yaran zango akwai waɗanda suka yi karatu suka gama, suna da ilimi, suna da Wato kowane aiki da za ka sa su, sun yi ilimi, sun yi karatunsu. A yi ƙoƙari a taimaka muna wa'annan bayin Allah 'yan zango, a taimaka muna da su samu aiki don sun cancanta. To amma da yake mu 'yan zango an ajiye mu ne kaman sai dai mu je muna aza akwati da aikin lebaranci. To amma ire-iren shiga cikin su siyasa da aiki na gwamnati ba a cika sa mu ciki ba. Shi yasa in Allah yarda, wannan duka za mu yi ƙoƙari mu yi ma'amala da gwamnati, mu nemi 'yancin wato ma'ilmanta na zango, su ma sun cancanta. Tunda sun cancanta, a nemi wuri a sa su. Wannan ya zama ma'amala ne tsakaninmu don su ke ba da ayyukan. Yanda za mu bi mu maganta da su duka, insha Allahu mun yi wannan. Muna roƙo dai ne Allah ya taimake mu kan haka.
Hello. Hello. Nti me kasa atwa wie no, mɛhyɛ Alhaji Mewuda, Zongo Chief, mɛhyɛ no kutupa dɛ akokoduru a ɔde nya abotɔyɛ a ɔde atwɛn ma dɛm da yi wɔaso no no, dɛm ara na ɛsɛ dɛ obiara so onya dɛm akokoduru a ɔyɛ ɛtwɛn honhom, na ne biribiara a ɔrohwehwɛ efi Nyankopɔn ne nsa no so ayɛ dɛn, ne nsa aka. Meka no dɛm wie a, meda wo ase. Nyame nhyira wo. Congratulations, Alhaji.
Na farko, bayan mun ma Allah jalla wa ala godiya, tsira da amincin Allah ya tabbata bisa ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina gode ma bayin Allah na farko, iyayenmu, abin da ya kama nawa iyayen da sauran mariga waɗanda suka riga suka tafi wajen Allah. Allah ya ji kansu duka baki ɗaya. Allah ya rahamshe su, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Manya-manyan sarakuna, abin da ya kama sarakan zango na Takoradi da sauran sarakan ƙabilu na Takoradi, irin hidima da aka yi wannan lamari da muka soma ta misalin wajen wata 6 kenan, har Allah ya sa muka cimma nasara, Allah ya saka musu da alheri. Mun gode, mun gode ƙwarai, Allah ya saka musu da alheri. Wa hasatan babban yayanmu, babanmu Alhaji Audu Yaro da 'yan uwaye na Kokompe, Allah ya saka musu da alheri. Da Concerned Zongo Youth, mazansu da matansu, Allah ya saka musu da alheri. Sa'an nan sauran ƙabilu, su zango fa na ƙabilu ne, kowane ƙabila na ciki, ba mu cire kowa, da masoyanmu da wanda ba su goyi bayanmu duka muna musu addu'a. Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ya haɗa hankulanmu baki ɗaya. Gabanin haka, ina ma matana addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Abin da ya kama Hajiya Maryam, wanda aka sani da mai suna Mai Shinkafa, sa'an nan ita amaryata kuma Hajiya Nafisa, irin taimakawa da suka yi na suka bani kwanciyar hankali don ire-iren wannan abu, sai sun mara min baya, kuma sun mara min baya game da 'ya'yana duka baki ɗaya. Sun bani goyon baya, suka bari hankali ya samu kwanciya, suka ce ma 'ya'yana cewa, "Daddy, muna bayanka, ka yi ƙoƙari, kar ka bari." Shi yasa dangane da goyon baya da suka bani, shi yasa muka tsaya muka jajirce. In ba haka ba, idan ba su goya mana baya ba, kaga da watakila da abin da muka samu da ba mu samu ba. Sa'an nan ina gode ma family na. In na ce family na, family na na wajen Kwasintin, abin da ya kama Chief Buhari, ƙanwata Safiya da ta fito daga Sokoto da Biliya, sa'an nan su Kubura, Asama'u, dukkansu da sauran family ta wannan ɓangare, ina gode musu da irin taimakawa da jajircewa da suka yi bayanmu. Sa'an nan ɓangaren wajen mahaifiyata, gidan Sarki Abubakar Illo, ina gode musu ƙwarai da gaske, irin su ma taimaka, abin da ya kama Sarki shi Adamu, Sarkin Hausawan Efekuma, da su Sahura duka da sauran 'yan uwa duka, ina gode musu. Allah ya saka muku da alheri.
Takoradi duk baki ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya haɗa hankulanmu baki ɗaya. Ba zan ce wane ko wane ba, dukkanmu 'yan uwan juna ne. Allah ya ƙara muna danƙon soyayya. Allah ya ƙara muna danƙon zumunci. Kuma cikin tafiya da muka yi, mutum duka ɗan tara ne. Cikin wannan hayaniya da muka yi na wata 6, muna roƙon jama'a duk inda muka yi kurakurai da wanda muka sani da ba mu sani ba, muna roƙon jama'a su gafarta muna. Mu kowaye dama ba mu ɗauki kowa mun sa a zuci wani ya muna laifi ba, mu duka mu na kowa ne. In ma akwai shi, mu mun yafe. Mu zama tsintsiya ɗaya, maɗauri ɗaya, mu ci gaba da zangonmu, kirkin da za mu gani haske na ba Takoradi kaɗai ba, the whole Takoradi Metropolitan. Allah ya sa mu samu nasara. Idan ka lura, muna son mu yi sarauta ne irin yadda muka ga wasu garuka na Ghana suna. Idan ka duba Kumasi, Accra, sai ka ga kamar mun saura baya. To zamani ta kai mu ma mu kawo sakiya yadda insha Allahu muna son mu zo cikin Ghana Map nan. Insha Allahu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Ba shakka masu kallon mu, wai idan Juma'a za ta yi kyau, tun Laraba ake ganin alaman shi. Duka-duka a nan za mu kawo muku ƙarshen wannan shirinmu musamman da muka zo wannan gari na Takoradi. Kun ji irin kalmomi da ya fito bakin babban sarkinmu da ya nuna muna asalin wannan kujeransu na masarautar Takoradi, inda ya samo asali har ya kai lokacin. Sa'an nan kun ji zantuttuka na alhairi da fadawa da wayansu masoya suka yi game da wannan sarki. Kamar da na ce muku, idan da Juma'a za ta yi kyau, wato tun Laraba za ga alama, yake nuna mana alaman zamantakewan kirki da wannan sarki yake tare da shi da jama'an shi, da irin abubuwan da yake yi na alhairi da yake ba abin da suka boye ba ne, duka suna nunawa, suna nuna farin cikinsu da yanda Allah ya ba shi sa'a har aka yi wannan taro lafiya. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Waiz, wanda ke gabatar muku da wannan shiri a gari da ake ce ma Takoradi, wanda wayansu suka fi sani da Tadi. Ku kasance da mu a sabon mako kuma.